Ya sani me sai cikin cikin uwa ta, tunda kana da ƙoƙari, tunda kai babba kai jami'in tsaro ake. Mu wallahi yanzu Najeriya mu ko da akwai jami'an tsaro ba. Wallahi ni yanzu ba ni a zuciyata ban gamsu ba. Don ni ga barayi na kana gani dare da rana sai mutu. Ko shekaran jiya na ga wata yarinya yar shekara 13 a yi rape ɗinta har ta mutu. Ina waɗanda ne mata haka nan? Sai mai wa'azi da ƙarfin kamowa shi aka cewa a gayyato shi, a samu wani alƙali wai shi yana buzun buzun wai justice na ya zauna wai su kujera wai a kawo min shi, a kawo min shi gidan yari. To dan an kai shi gidan yari sai ni wa ka tsoron gidan yari nan? Bari ka ji hadisin za mu karanta don a faɗa ma billahi lazi ba gidan yari ba, ya akwai abin da ya gidan yari ba mu jin tsoron ta. Duk mai tono, duk wanda ka tunanin wai ya shirya ya wulaƙanta mu, na haɗa muku tun ba wai akwai wanda ya ce suna iya wulaƙanta mu. Na rantsa Allah ni ba ko ubanka ba a haifa ba wanda ka iya wulaƙanta ni balle kai. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda an kai ciki ne wata 9 an kai bai kashi tunanin mana tsoro ne. Ba kuɗi gare ba, ba mulki ba, ba ilimi ba, ƙarya suke yi. Ballantana mulkin Najeriya, mulkin wata shekara 4 da ko shekara 4 ko 8. Ɗazu na ga an nuna wani daga cikin yaran gidan Buhari ya kwaso kaya na ya hito da bila. Ina yayi yanzu? To ba suna kuma mutane iskanci kwanaki bai an ka musu magana ba su ji. Ina zaina? Duk wanda ka ganin yana da mulki ko ya ci mulki shirye yake sai mun walakanta su wani, ƙarya kake yi. Kowa baka iya walakantawa. Dan lokaci na Allah ya ga dama ya ara ma, in ya ga dama ya bari ka tunwaye shi, in ya ga dama ya karya haka kai abin da zaka buƙata. Ballantana don ka ci zaɓe wai tun da wani bai fatin mu ba sai mai walakanci. Wai duk wanga da abu da kuka gani ana Malam Idris wai ba fatin su yayi ba, wai ba fatin su ba. Tun da gwamna ya saba ma gwamna, gwamna ɗin tsemi gwamna wa ka tsoro ne. Wallahi da garin ga yake billahi lazi la ilaha gairu sai mun gwada mai cewa ba ya wada ba, sai mun yi mai walakanci wallahi. Ni yaka yi gwamna ɗin ni. Sannan ku jami'an tsaro ya kamata zan kuna da hankali. Ga ɓarayi na sun sha muna kai, ga 'yan ta'adda na sun sha muna kai, ana son a tada rikicin addini kuna son ku sa hannu. Bai kamata ba. Ya kamata ku yi hankali. Rikicin addini bai da kyau. Yanzu sai mu zo da idanu abin da an kai ta mana ba a muna. Kuna tunanin mu zo da idanu an kashe marigayi Malam Albani mun yi hankuri, an kashe Malam Jafar mun yi hankuri. Tun ana ta karanta muna ayoyi muna hankuri. Ai wallahi dole mu zafafa sabbin ayoyin jihadi. Kuma wallahi ba sai kun sha mamaki wallahi duk abin da ba ku tunanin shi faru wallahi sai ya faru. Kuma wallahi kun raga mana ba mu gode mai ba. Kun raga mana ba mu gode mai ba. Yanzu shikenan in dan Tijjaniya ya ƙara shikenan, tunda yan Tijjaniya sun ƙara Malam Idris, to ba wai haɗa su za a ce kowa ka dalili ne ba. A'a, kai malam kai ka haɗa ta ya gidan yari tukuna har gobe sannan ka dawo. Ƙarfe 2 na rana an haka mai takardar gayyata. Kuma ƙarfe 2 na rana aka buƙata a zo kotu. Kuma ba a shiga kotun sai kusan sallar la'asar. Da sararin shari'a sai a ce a kai min shi gidan yari. Wai don a biya musu buƙatar su. Wasu shafaffu da mai. Waɗanda su kaɗai adda ƙuri'a. To ku faɗa mana da wani laifi. Da wani laifi in dole ku yi hili su ‘yan bid'a da suka kai ƙara abin da sun ka ce mala ya zagi manzo Allah, haka sun ka ce ko ya ci manzo Allah zarafi, haka sun ka faɗa. To yanzu kai alƙali tun da ka iya shari'a buɗe littafi karanta mana inda aka ce mala ya zagi manzo Allah. Ko kai commissioner of police na Bauchi karanta mana ayoyin. To abin da baka alwala ya saka ciki. A kira su a karanta ayoyi, in babu cikin su satin da akwai wanda ya zagi manzon Allah. Alhaji Ibrahim Inyasi yayi baituttuka yana haɗa yabon annabi ya kai, sai ya ce wai wa ma waladar rahmanu wa huwa ubaidu, Allah bai haihu ba, amma kuma shi annabi Muhammad bawa na wai shi can da baki ne ba ni ka wasarawa ba. Akwai wani yaro ɗanɗan wanda shi mallam dokta ya sa uba ne kuka, to shi ya karanta baitin sai ya ce wai annabi wai ko cikin halittun Allah kankanin kankane yake. Da baiti ya kawo dalili wanga ɗan mushriki baiti ba dalili ne, ba aya ba hadisi ba magana sahabin manzon Allah, magana Alhaji Ibrahim Inyasi wanda lalatacce wanda sama ga shekara 1300 da wani abu an kai kayan 1200 da wani abu an kai tsakanin da manzon Allah, amma da shi zai kawo dalili kuma ya ce manzon Allah kankan ko cikin halittun Allah ce annabi kankanin kankani na, haka ya fassara baitin.
Kuma da ya to yana kare kai ne, ya ce wai an yi saɓani, wai malamai na saɓani na fassarar baitin, wa da saɓani? Ko wallahi imani da baitin ba mu yi balle mu saɓani. Mu wa baitin ba wallahi tuhumar imani ne muka yi. Don wallahi manzon Allah ya yi ƙarhin asib duk cikin halittun Allah ya kowa girma. Ballantana ai amfani da kalmar tasgiri gare shi. Wai yi saɓani, kafirai ne ya saɓani dai. In ba kafiri ba ka saɓani annabi ƙarami na, annabi ya ƙarami. To amma wai waɗanda kuma haka ƙara waya an san musu, a saurare su, tunda wai akwai gwamnati. Mu wallahi ba mu san akwai gwamnati Najeriya ba sai an mana maganin 'yan ta'adda ba hasatan mutane. Sai an yi mana maganin ɓarayin da na hana mana hawan titi. Wallahi sannan mun da akwai gwamnati. Ba mu cewa babu gwamnati da ka iya mana zalunci, mun sa akwai wanda na iya gwada mana ƙarfi. Yanzu misali a ce a gwada min ƙarfi, gobe a ce ranar Laraba a ce an kama ni an kai ni kurkuku, sai ni gare ni kana da ƙarfi, amma fa ga su Bello Turji nan, ga su Sububu nan suna yawo, suna nan ko ba su nan? To a gwada mana ƙarfi gare su. In kun isa, in kun isa gwamnati, in jami'an tsaron da kowa ni gaba ɗaya, in ku maza ne, in kun isa, in kun isa ku hana a yi ta'addanci a Najeriya. Ga masu tada zane tsaye na muna gani, masu zina da 'ya'yan mutane jarirai, masu luwaɗi da ƙarfi da mutane, a kama ka a kai ka cikin dokar daji, a hana ma sallah, a yi luwaɗi da kaiya, a ce sai an anshi kuɗi gare ka. Wai yanzu wani kuma ya to buɗe ma idanu, wai ni za ka buɗe ma idanu? A kawo ni kai, kuna ku son a rasa zaman lafiya garin ga ko? Wai yanzu wani jami'in tsaro zai tsallakowa da wata jawo ya cin min nan Sakkwato, ce wai ni zai ce musu zaman lafiya. Ni da uwata garin ga take, ubana garin ga yake, gidana garin ga yake, matata da ɗiyana da dukkanin abin da na mallaka na garin ga, wani abu su zaman lafiya, shi da ya toyar jakata shi ka su zaman lafiya don yana ɗan iska. Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, jami'an tsaron Najeriya suna so su raina mana mu masu wa'azi hankali ko wasu komai suke nufi? Kaddarar da adda Malam Idris a cikin garin Bauchi ta yi kusan 1 biliyan. Na zo makaranta ta, na shiga makaranta ta tun da matakin digiri, tun da matakin firamare har digiri aka cikin ta. Hawa uku, yana da asibiti, yana da, yana da, yana da, yana da makarantar firamare, yana da sakandare, yana da tertiary, a diploma, a yi NCE, a yi digiri, duka yana da makarantun ne. Wai irin wanga aka cewa wai bai son a zanna lahiya gari. Dan dan matsayaci wanda uba ne ko gidan ƙwarai bai bari gado ba, wai shi ka ce ma wanga wai bai son a zanna lahiya. Yanzu in an kai rikici sai na suwara asara. Wanda ya tora riga tai da jikka tai, ko kuɗin haya ya kasa biya, an yi mai transfer, ma'aikacin jami'in tsaro na an yi mai transfer, ko kuɗin abin ga ne ba a bashi ba. Wai to gari wa yana zanne yana jira a bayan sallama ta, wai shi ka, wai suka so zaman lahiya. Mu Ahlus sunna, mu da an yi mana wulakanci da babu adadi, an ɗaure malamanmu, an kashe wasu, an raunana wasu, ba mu taɓa tashin hankali ba. Wai amma mu aka ce, shi yasa kuma ga jiyar aka kama shi kuma ko rubutu mai na zagi ba mai ba. Don mi? Saboda wallahi mun san ba wai malam Idris ko haka kashe ba, komai ko haka kashe ke, in dai akwai sauran mu da rai, wallahi ɗariƙa sai ta ci ubanta Najeriya. Wallahi magana wai ku za ka duk abin da za ku yi, bismillah, ku ba da dama su yi ta'addancin, tunda suna muku cimbu, suna muku kafirci. Shi ɗaya ne. Don ga in kai rashin lahiya jama'a, kakkai mi, kar kai bakin ciki, ka hankalin kai tashi, zunuban za su kankare. Wannan hadisi yana cikin Musnad na al-Imam Muhammad, hadisi na 16,155. Albani ya inganta cikin Sahih Targhib wa Tarhib. Ko ya hankuri. Ibn Hibban wa hasanahu al-Albani. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ce, inna ar-rajula latakuna lahu inda Allah al-manzila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa mutum yana kasancewa yana da wani matsayi a wurin Allah, yana da girma, Allah na son sa, Allah ya bashi wani matsayi, amma kuma fa ma yablughu bi amalin, baya iya yin aikin da yake samun wannan matsayi. Allah ya alƙawarin zai baka wani matsayi, amma kuma baka da aikin da zai kai ka ga wannan matsayin. To irin sa, fala yazalu Allahu yaftalihi bima yakrahu. Allah ba zai gushe ba yana jarraba bawan nan da abin da yake kyama, da abin da yake kyama, hatta maza, hatta yablughu iyaha. Allah ya jarrabe ka da musibu, Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, duk wani abu da baka so Allah ya jarrabe ka da shi, har sai ya kai ga matsayin wannan da ya maka alƙawari. Ashe ka kenan irin waɗannan abubuwan mu ba abin mamaki ba ne. Shi yasa mu abu guda muka bakin ciki.
Da shiya. Wallahi ni ina baƙin cikin a ce an kama ɗaya daga cikin masu wa'azi, an ce mi yayi, sai a ce informer ne. Wannan yana tayar da min da hankali ƙwarai. Kuma ina baƙin ciki ko an kama shi da case ɗin mi, shi ma kidnapping, a ce kidnapper ne, yana satar mutane, ko a ce ɓarawo ne, ko a ce ya yi zina da matar aure, ko ya yi kaza, ko ya miyagun ɗabi'u dai, ko a ce mai ɗan luwaɗi. Amma wala dan na ji an ce an kai malam wani a ina, an yi ƙara tai, sai a ce kan me an kai ƙara tai, a zo a bincike kan me an kai ƙara tai. An kai shi gidan yari, an kai shi station, wannan sai a bincika. In laifi yayi wanda bai saɓa ma shari'a ba, sai mu ce ba gare ka an ka fara ba, ba gare ka ba. Annabawa, mafi girman annabawa, an yi mai ƙarya ma, an kai mai ƙazafi, an ka tura shi gidan yari. Shine wa? Annabi Yusuf. Ƙazafi ma an kai mai, amma Allah ya bayyanar da gaskiya abin ko bai bayyanar ba? Don hakan ga duk wanda kai ma ƙarya, ya yi ma ƙazafi, kar ya fasa, ya shirya duk abin da zai yi, kakka ba shi hankuri, bismillah ta yi, ka faɗa mai faƙari ma an ta ƙadin ƙulla, duk abin da ka ƙulla ka ƙulla. Wallahi jama'a, mai wa'azi bai yiwa ya zauna lafiya lau. Shi yasa kaga ana ga Facebook ga yana ana ta rubutu, ni ga wani ya rubutu wai wani yana yabo, wai suna suka. Akwai da wanda na gani ma, alhamdulillah, ya ce ya rantse da Allah da jiya ya ta ɗariƙa. Da jiya na gani ga shafin BBC, da jiya ya ce ya ta ɗariƙa Tijjaniya. A to muna faɗa da ni da kai, kawo aya, kawo hadisi, sai ka sheƙa wurin 'yan sanda. Tsakanin ku da Allah, ɗan sanda na walwale aya da hadisi? Rigima aya da hadisi ana walwale ta station, ana walwale ta CID office, ana walwale ta magistrate court? Yanzu abin da mun faɗa a nan, tsakanin ku da Allah kotu na walwale shi? In dai tsakanin da Allah za a yi ne, karanta mana aya ko hadisi. Ka ce kaza, to sai ya kasa, wayo mu Allah, wallahi a kama mana wani, in ba a kama shi ba za mu tayar da hankali. Wai kun sani, shi zalunci duk ka shirya sai Allah ya sama mutane a kanka. Yaron nan da kuka gani, ɗan Ado mai kuka, abin da ya shi ajiya gora wurin wawa Malam Idris ƙarya da ƙazafi, sai gashi ɗaya ya ce ma manzon Allah ƙanƙani, ya dawo yana kame kame. To yanzu abin da aka gudu kan mu ya ca mu kama ɗumi, samarin gari su taru su halaka shi. Sai an ka ce ai dakta wasu ya kai ya tadda zanne tsaye, ya tadda rigima cikin ƙasa, cikin jiha. Haba bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Yaro da ya yi ɓanna ko kuma ga ƙa'ida wanda ya ɓaci annabi ko ya tuba sai an kashe shi, ya bari in ya zo lahira ta Allah shi ya yi mai. Don hakan ga ɗan wanga, me aka ce mai? Ɗan Ado mai kuka, ka sani akwai kisa a wuyanka. Wannan shine ƙa'ida, shine hukuncin kisa. Amma mu yanzu da mun ka ba mu haɗa haka ba, to a ce mu karanta littafin da mun ka samu haka nan. Da kai da kakanka ko babban mushriki Alhaji Ibrahim Inyasi, ku ɗauko littafin da ya faɗi haka nan, da kai da kai karanta, jama'a sun kaji. To hukuncin mi? Shi hukuncin kisa. To shi an yi rashin sa'a ya mutu. To tun da ya mutu, shi yana can ga hannun Allah, sai ya mai abin da ya dace da shi. Ya soki annabi ne. Kai ko kana da rai, mu abin da an matsala mu ba mu cewa kotu ya ma hukunci, tunda babu kotun Allah a Najeriya. Yanzu in nace in kai ka kotu, in na kai ka magistrate court, to shari'a mi za a yi ma? Sakin layi na nawa za a karantawa a yi ma hukuncin ka ɓaci annabi? Da constitution ɗin Najeriya annabi da daraja. Don haka ba ko sai mun kai ka ba, za mu karanta ma dai talakawa, ku musulmai ku ja ga wanda ɓaci manzon Allah nan. In kuna iya mai na Debora, ku mutanen Bauchi ku mai na Debora da an kai jihar Sokoto. Wannan shine ƙa'ida. Wallahi bai da bambanci da Debora yanzu. Deborah Samuel. Debora, wallahi bai da bambanci da Debora. Don haka ga ya ku matasan Bauchi, gare ku. Wallahi bai da bambanci da Debora. Ba tsaye mun ka tasowa ba, birkice ta mun ka yi, mun ka zage ta. Ni sunan wurin can shin inda gidan yari yake? A can dai can. Ni suna ne? Wallahi ɗaya kan mutum da mun ƙofar taron ɗaya. Baka da inda za ka yin bancin can. Ko kisa biyu kenan. Kuma ko ka kashe mu, wallahi tallahi mu memberin su Bilal bin Rabah akwai masu wa'azi. Ba ka kashe mu ɗaya rana wallahi. Kuma arziki ba naka na ba, ballanta naka hana mu shi. Ba ka iya zuwa ga Lauhul Mahfuz ka zo ka yi tamfarin ka ce a shafe suna Abubakar Malami, arziki ya kuma zo mai. Ba ka iya wa shege. Don haka dole ka banni haka nan sai na faɗi abin da ni so in faɗi.
Ba ka iyawa. Arzikin ba naka ba ne, na Allah ne. Kai ma da an riƙe da shi wani ɗan lokaci na, in ya ga dama zai amsa, don ga wasu an ka anso an ka baka, don ka san da cewa baya dawama a gare ka. Duk abin da za ku yi kuma ku yi. Na riƙe Allah, mu a shirye muke, no going back. Wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i, ma'a izamil bala'i. Ka ji labarin nan. Inna izamal jaza'i, annabi ya ce mafi girman sakamakon da Allah ka ba bayi, in kana son Allah baka sakamako mai girma, to zan mai imani, mabiyi Allah, mabiyi manzon Allah. Annabi ya ce kuma ma'a izamil bala'i, yana tare girman bala'i. In ka karanta hadisan, wata ruwaya, annabi sai salama ya ce mafi yawan mutanen da Allah ke jarraba da bala'i su ne al'anbiya, thumma al'amsalu fal amsalu. Annabawa su Allah ya jarraba da fitina, su Allah ya jarraba da bala'i, sannan waɗanda ke bi musu ga imani, sannan waɗanda ke bi musu ga imani. Wato jama'a, shi yasa kuka ga ai kallaci Najeriya da Allah na kawo jarrabawa. Yanzu mafi yawan musulmai na Najeriya, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, yanzu Malam Ja'far sun yadda da yana faɗan gaskiya ko su yadda ba? Amma a gaban kowa aka kashe Malam Ja'far. Da ya mutu, da awar ta mutu, ya ƙara mai ɗaukaka ko bai ƙara mai ɗaukaka ba? Don hakan ga mutu bi ga dukkan ɗaya mushrikai da jikokin mushrikai. Ya kai ɗan mai kararren haƙori wanda ka sa ka saki Malam Ja'far da cewa Ja'far ya ƙarya. Ubanka maƙaryaci na, don shi ya zo ran jana'iza Malam Ja'far ya ce lalle Malam Ja'far ma waliyi na. Mu abin da ba mu wace ba ya ci. Mu kun san ba mu yanke mutum hukuncin aljanna ko? Mu ko namu kake ba mu ce ma dan aljanna sai an zo can Allah ya baka satar ke kawo ta salama da ita aljanna haki. Amma shi tsoho mai alkaba ba guga da ya zo ta aziya Malam Jafar, sai da ya tabbatar Malam Jafar aljanna. Don hakan ga in Malam Jafar makareci na, to wai shi zama makareci. Eh, ra'asul jarima mai alkaba ba guga shi ya shi zama makareci. Waɗanda ka so mu bacce mai haka nan su mai magana, wallahi duk sati mu haka ya ɓaci Malam Jafar ko Maryam Malam Albani, sai ma hau uba ne da kaka ne, kuma shege ya fasa. Ka ji abin da annabi ya ce, kun ji shin? Inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i, mafi girman sakamako, haƙiƙa mafi girman sakamakon da ba ke samu, to yana daga girman sakamakon bala'in da Allah ke jarraba ta. Sai annabi ya ce wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu, lalle Allah idan ya so mutane sai ya jarrabe su. In Allah na son ku, ya haka muku jarrabawa. Kun gane ko? In Allah bai son ku, bai kawo muku jarrabawa. Shi yasa suke ta magana wai an kai wa'anda suna faɗa ahlus sunna na, amma suna ta saɓani, suna ta faɗa da juna. Ai wurin tabbatar da gaskiya na kuma ganin ahlus sunna na faɗa da juna. Kun gane ko? Shi yasa ba wai yanzu wanga abin ku gare ku na, saboda zamanin yan social media ne da yawan mutane ba zuwa makaranta, amma social media ta sa kowa na budawa. Karanta littafai ka gani, saɓani tun daga sahabban manzon Allah ila yawmina hadha duk ana samun saɓani, kuma malaman ahlus sunna ka samun saɓani. Su yan bid'a dama munafukan Allah na ba su da imani, shi yasa dole su haɗa kai, sun san ba su akan gaskiya. A to jama'a, mai sa a keshi alqur'ani a yi sharar kashi da shi ba dole ya kaɗa kai ɗan uwa ne ba, don ya san waɗanda ba su da naƙida su haka ba shi ba su raga mai. Shi yasa kuwa ganin yan bid'a lahiya la lamun lahiya suka zaman su. Yanzu yaron da ya ta'addanci, ku bincika ku gani, akwai wani malamin ahlus sunna ne mai magana? Amma mu malaman ahlus sunna duk da haka ne sai da an samu wancan fahimta. Akwai waɗanda a ai dokta ma ya amfani da wani usulubi da kaza ya amfani da shi da yayi iya ka fahimta su annan ba su yi munafici ba, sai ta so da ra'ayinsu. To ku da ba muna ku da kun ka ce mun su ya annabi yake ko ta mu jina ku ra'ayi. Ina ta mun fahimta. Shi yasa kuma ga waɗanda na ɗau zafi suna haɗa da juna, muka ce shekaran jiya bai kamata ba da ɓangaren dokta da ɓangaren kowa ana aibanta juna ba, amma kuma kowa yana da ra'ayinsa, kowa yana dama, ba dole ba ne sai lahaja kowa ta daidaita wani. Amma ku yan bid'a ga kunan kun dage, kun dage, dan uwanku bai laifi ga cikin ya ɓaci manzon Allah. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu rida. Wanda yayi yadda wanda kaddara ta ta Allah, shikenan yadda Allah tabbatar masa. Wa man sakhida, wanda yayi hushi da kaddara Allah, falahu sakhadu, sai hushin Allah ya tabbatar masa. Don hakan ga ƴan Allah kawo jarraba, jama'a kar ku ji tsoro. Kun gane ko? Kar ku hankalin ku ya tashi, ku ce haka Allah ya kaddara. Ina ta mun fahimta. Ku ɗauke ta matsayin wa Matsayin kaddara ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Rawar Tirmidhi a fa fi sahihaini, wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi, fa fi sahihaini an Ata ibn Abi Rabah qala qala ibn Abbas ala urika imra'atan min ahli aljanna. Ata ibn Abi Rabah, dalibin Abdullah ibn Abbas, ya ce suna tare ibn Abbas, sai Allah da ya ce kai bawan Allah, ya ce na'am, ya ce kana san gwada ma ai aljanna tana yawo? Qala, ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Qultu bala, ya ce ina so. Qala, ya ce hadhihi almar'atu sauda'u, kaga bakan mata can macin can baka ya aljanna ce. Ni a mafari atatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta zo a wurin manzon Allah, fa qalat, tace ya rasulullah, inni usra'u, ko inni usra'u, manzon Allah ni ana kayar da ni, ma'ana tana da irin rashin lafiyar farfadiya, kuma in ni faɗi a takashafu, eh na ku wa inni atakashafu, kuma in ni faɗi jikina yana buɗewa. Kun san mai farfaɗa bai sau da yake faɗuwa ba. Tace ya rasulullah, ina faɗuwa, ana kayar da niya, kuma in ni faɗi ana buɗewa, jikina yana buɗewa. Far'ullah li, ka roƙan min Allah wannan kayan da nake sha in bar samun sa, wannan cutarwa da nake samu jikina ya buɗe in bar samun sa. Qala, sai manzo Allah ce ya ke bai Allah, in shi iti sabarti walakil jannatu, in ke so ki yi hankuri da ga jarrabawa sai Allah ya baki aljanna. Kaji ko? In ke ga dama yi haƙuri sai aljanna ta tabbatar miki. Wa in shi'ti, in ke ga dama kina so kuma, da autullah an yu'afiyaki, in roƙan miki Allah ya baki lafiya ki koma garau. Fa qalat, tace ya rasulullahi asbiru, manzon Allah zan dauri, zan yi hankuri. Fa qala, sai tace to manzon Allah, na yi hankuri da rashin lafiya, amma akwai abin da shi kuma yana faruwa, inni atakashafu, ni ina komawa kamar tsirara hakan nan in ni faɗi. Fada'ullah li, ka roƙan min Allah in ni faɗi Allah atakashafu, in ni faɗi kar in kawai ɗaya na faɗi na in zama cikin suturata. Qala, abin nan fada a laha, sai manzo Allah ce ya Allah, wannan baiwa ta ka jarrabe ta rashin lafiya kuma ta ɗauki kaddara, ya Allah in ta faɗi ka ta koma zama tsirara. Da ran nan in ta faɗi ta koma zama tsirara ba, amma ta yi hankurin cutar da in ta same ta ta shiga aljanna. Dalilin wannan manzo Allah ce in kin yi hankuri aljanna, ta ce na yi hankuri, to tunda ta hankuri mi a hukuncin take na mi a matsayin ta yanzu? Ya aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Sai ya ce sai Abdullah ibn Abbas ya ce to dalilin wannan mata ya aljanna ce, radiyallahu anhu Abbas. Kaga shi Abdullah Abbas in ya ce ma dan aljanna yana kawo dalili ko bai kawo ba? To na ga wani, akwai wani tsoho da akwai Gana, yana nan da rai ne, ko bana wurin mauludi ya riƙe nonon wata yarinya. To tsohon shi an ka ce ma duk wanda ya gane duk buƙata ta duniya da ta lahira Allah ya biya mai. Da ka gane yana da hogana, yake hogana baki tilin wulin kai, wato ni wala akwai yan fuwan nan wa. Wata tsohuwa, wata budurwa sai ta sheko da gudu ta samu lada, sai ya rungume ta, sai ya tura hannu ne ta ƙasa. Matsayaci. Ko hankuri, karatun ne za a ga ya canza ba yadda an ga saba yi. Sako na ai su sun san su wa'an nake da su sun san da su nake. An Abi Hurairah wa bin sahihaini, ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Kaga Abu Hurairah sai da huɗu dalili ne ko? To duk wanda zaka ce ma dan aljanna na faɗa mana dalilin zama na dan aljanna. Don da malami na da malamin ka wallahi ba wanda isa kai wani aljanna jama'a. Annabi Muhammad dai adda dama ya ce mu wani dan aljanna na, kuma shi ko Allah ka faɗa mai don wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk duniya babu wanda Allah ya tambari in banci Annabi Muhammadu. Don ga da ka ce akwai wanda adda iri ne, to ni zaka cewa yanzu yana da mukamin irin na Annabi Muhammadu. Abi Hurairah da Abi Sa'id al-Khudri sun rawaito hadisi sun ka ce Annabi sallallahu alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adan wala ghammin hatta shaukati shakuha Illa kaffara Allah biha min khatayahu. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne. Shi yasa jama'a karan ku ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibul muslima, babu abin da ke samun mutum musulmi min nasabin na wahala. Atina gada ana laqallaqina min safarina hada nasaba. Duk abin da ya same ka na wahala, duk abin da ya same ka na wahala, duk abin da ya same ka na wahala, in dai kai musulmi kake, in ji wa? In ji manzon Allah. Wala wasabin, ko na rashin lafiya, Allah ya jarrabe ka da ciwon kai ko malaria ko ciwon ciki ko ɗan Kano ma, in dai ba kun san ɗan Kano ma kala biyu na ko? Akwai na 'yan sunuka. Ba ku san ɗan Kano ma 'yan sunuka ba? Ɗan luwaɗi. Ka tafi ka miƙa duka a murje ma ita, kuma ka dawo ka ce mutane. Amin. A wallahi ko shiga motar kwaɗin siyasa ku tashe kunya. Kowa uba ne ku. To ɗan Kano ma Allah, duk da ɗan Kano ma, duk wanda adda ɗan Kano ma Allah, duk wanda adda wata rashin lafiya in dai ta Allah ce ta same ka, to kar ka damu, za ta hita. Wala hammin, eh, wala wasa mai ai rashin lafiya, wala hammin, ko wani sunu. Kun san sunu ko? Bakin cikin da ya kai koli, irin wanda ka sa hawan jinin nan, a auna jini ne a ce wallahi kam lambobin sun tafi da yawa, ya kai 200 da wani abu. To kun ga 200 da an ci ya buga sama da 200, to ko likita iya ka haɗa mai wanka su yahi. Dan Allah ya ga dama ya dawo da shi ƙasa, in ya ga dama sai dai ka fitar bihi can lahira, amma an ƙare da shi. To duk wata damuwa, wala huznin, ko wani baƙin ciki, wala azan, ko wata cuta. Cuta tana da yawa. Haka ɗaya wannan ƙirƙiro ƙarya ya yi maka, ya yi ma ƙazafi wajen ya ɓata ma suna. Haka ɗai. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba ko wa min alladhina ashraku adan kathira. Haka aya take. Allah ce sai kun ɗanɗani labarai miyagu daga ahlul kitabi da mushrikai, sai muku ƙarya, sai muku ƙazafi. Wallahi malam, duk ɗan bid'ar duniya sun san maganar da dokta ya faɗa, wallahi ba zagi yake nufi da manzon Allah ba. Ce wanda ya yi ba a neman taimako da Inyasi da Shehu wai ka san wai ne waye ma wai ɗan Tijjaniya ka ce mana wai haɗa Shehu Ɗan Hodiyo ya kariya. Daga cikin sharɗin karɓar Tijjaniya, in ka shiga Tijjaniya baka ziyarar kabarin duk wani waliyi wanda ba nasu ba. Shehu Usman nasu na shi yasa ra'asul jarima in ya to Sakkwato, duk yawon da ka kuta ne an ce ya zo hubbari, don bai ɗauki mai hubbari ma yana da ma musuluncin da aka samu wani abu a wuri ne ballantana ya zo can. Don haka kakku mana iskanci, mu ji kuma Shehu Ɗan Hodiyo ne. Mun san wani abu ko da musulunci ne ba, mun sani, kun san mun sani. Nan da ya raina ya ɓace da ya faɗa da sarkin musulmi, Allah ya ƙara mai lahiya da imani da mutunci da daraja, Sadu Abubakar, ya ce Shehu Ɗan Fodiyo jihadin da ya jihadi ma ya yi ko zuru bai kai ba. Ba ka ya ce ba kwanaki. Wai amma wayan su za su ƙara wai akan mutuncin Shehu Ɗan Fodiyo. Tsohon shehar ci Shehu Ɗan Fodiyo mutunci ba gaba gare mu an kai ba. Uban ku ya fara zakin Shehu Ɗan Fodiyo gaban mu an kai. Kuma yana nan da rai ne, in bai ce bai hoto ya to ya ce ya ce ya rinƙi da Allah bai ce ba. Ya ce Shehu Usman mi yayi? Haka ya ce aikin mi yayi? Wa'azin da yayi ba magana abin gaba ko zuru bai kai ba. Mun ka ce alhamdulillah bai zo zuru ba, amma dai ya zo ina? Ya zo Bauchi. Ci an ka musuluntar da ubanka. Wala gammin, ko wata damuwa in ta yi ma yawa, ka shiga cikin kunci, ka haɗa gidan yari ko wani wuri, to Allah na iya hishe ka. Kun gane ko? Bakin ciki, gammin, ba iri ne na annabi Allah annabi Ayyub ya sama ba, da Allah ya ce wa zannun idh dhahaba mughadiban ko fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ce ka ambata musu ma'abuci kifi lokacin da ya fada cikin teku, kihi ya haɗe shi, sun ka kada shi lokacin da an kai ƙuri'a, da kihi ya haɗe annabin Allah annabi Ayyub, annabi Yunus, afwan, annabi Yunus, annabi Yunus Da kifi ya haɗe shi, fa zanna allan naqdira alaihi, ya tabbatar da cewa yanzu fa ba mu kuntata masa, ya gano cewa babu inda zai samu agaji sai wurin wa shi. Amma ana fa zanna allan naqdira alaihi, ya tabbatar da cewa yanzu kam mafita tana auren Allah, kuma Allah ba zai kuntata masa ba. Kun gane ko? Fanada fi zulumati, sai yayi kira cikin dufai, wato duhu uku annabi Allah, annabi Yunus ya faɗa ma. Ga kifi ya haɗe shi, da ya haɗe shi ya kai shi can ƙarƙashin teku, ga duhun ƙarƙashin teku, sannan ga shi kuma cikin dare. Shi yasa Allah ce fanada fi zulumati, nan take sai ce Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace ba la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci a bauta ma sama da ƙasa in banda wa? In banda Allah. Sama da ƙasa in banda wa? Allah ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci bauta. Jama'a, an samu tauhidul uluhiyya ko ba a samu ba? Wani ɗan ɗan mushriki ya ce Ahlus sunna sun kasa tauhidin su, wai tauhidin su akwai tauhidul uluhiyya. To Allah ilaha illa anta, al uluhiyyatu daga al ilahu ne. Jika mushriki, baka san Allah ba kuma baka bari an faɗa ma Allah ba. Yace sun yarda da akwai tauhidin rububiyya, sun kasa tauhidin su, muna da shi ma rububiyya. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan. Da rububiyya, inna rabbakum Allahu, wanda ya halicce ku sadda babu ku ya kaga ku, shine Allahu. Kalmar rabbu tana ba da ma'ana al-khaliqu al-mutasarrifu, wanda ke tsara lamuran aiki, mai tauhidin aiki kenan. Yace sun kace kuma sai tauhidin asma'u was sifatu. Ƙwarai, walillahi al-asma'ul husna, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mun samu tauhidul asma'i was sifatu ko mun samu ba? Wai ba kirkiro shi mun kai ba, Qur'ani mun kai, mun ka kinci labarin ai. Kuma wala yunabbi'uka mithlu madha? Dan jahili, in baka sani ba ka ta makaranta. Annabin Allah, annabi Ayyub, annabi Yunus sai ya kuka. Allah tabaraka ta'ala sai ce fa najjaynahu ko fastajabna lahu. Nan take ya ce Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba ya kira Allah ba yanzu, sannan misa bai kira wasu ba, akwai wasu masu girma kahi ne, akwai annabawa ai. Amma can fa zanna an abin nan ko Allah na qadira alaihi, fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai mun ka amsa masa, wa najjaynahu madha min al-ghammi. Allah ya ce bakin cikin da aka gare shi sai mun ka hissai, kuma ba gare shi an na ƙarshe ba. Allah ya ce wa kadhalika nujil mu'minina, duk wanda ya imani da Allah in ya shiga bala'i sai mun hissai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce da manzon Allah karanta wannan aya, ya ce da wata zannun, ba wani bawa cikin bayan Allah zai shiga cikin kunci, kowanne irin bawa na ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, fa sai ya hissai. Ko ga hannun barayi, in Bello Turji ya yi kahirci he da Fir'auna, in ka ce ka tsartsare la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai ka fito. In gwamnatin Najeriya ta yi zalunci he da Fir'auna, tana son ta zalunce ka, in ta jiha ta, in ta tarayya ta, in malami ya yi sharri, in ya zama munafiqi, in ya yi munafici kamar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ko ni da ma ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai ka fita. Shi yasa in dai kana da imani, matsala ba a ana bara ana karuwa ba. Ka ce kai la ilaha illa anta, wala adan wala ghammin. Kai, annabi ya ce ku saurara ku ji, hatta shaukati shakuwa kaya in ta soke ka, ka taka kaya ko ka taka kaya, sai Allah tabaraka ta'ala ya baka lada. Kaya ka taka kusa, kai haci ga mota ko ga tayan mashin ko ga keke, sai Allah ya baka lada don ranka ya ɓaci. Da kan ga in kai haci ka kan ɓacin rai, wani abu na Allah ya rubuta ma. Ina ta mun fahimta, in ga mota, in ga mashin, in ga keke. Shekaran jiya daga an ɗauko hoton shi Najeriya na ko ina, jirgi ya tashi tashi ya faɗo ya rabu biyu. Ko to inda limamin jirgin nan direba shi ma an ce la ilaha illa anta, sai Allah ya tada su da waɗanda na mutu da waɗanda na rai, duka Allah zai ba su ladan aikin da sun kai. Illa kaffara Allah biha min khatayahu, face Allah ya kankare da wannan kalmar da kai amfani da ita kurakuran da ka sama.
Zunubin ka da ka samu, Allah tabaraka wa ta'ala zai kankare ma zunubin ka. Ashe jama'a, samun rashin lafiya ko wahala ko damuwa ko baƙin ciki ko cuta ko sunu, to ba abin da ya kamata ɗan adam ya mai so arma azimun na ba, ya riƙe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah zai hissai. Ya riƙe hasbiyallahu wa ni'mal wakilu, Allah zai hissai da makamantansu. Hakan ga cikin karatu na dai kun ji na yi magana akan cewa Malam Idris, kuma Malam Idris an sallamo shi yau, yana gida ne yanzu haka magana da nake da ku. Ina fatar mun fahimta, an sallamo shi, yana gida kuma lafiya lau yake, kun babu wata matsala da shi. Sannan muna kiran ahli sunna da kanmu da na ko'ina, don kaji an ce an kama malamin ka, ba shi zai sa ka ce wai bari ka ɗauki makami ko wani rubutu kai ta rubutu hauka ba. Wannan ɓata lokaci ne. Tsaya ka gani ni za a yi, shi ne ya kamata ka yi aiko. Tsaya ka gani ni za a yi. Mu kamun da muke tsoro kawai kamun Allah. Allah in ya kama ka kam, inna baɗasha rabbika la shadidu. To shi ada tashi eh yawwa, don haka ne shi muke ji ma tsoro, ya zan kayi zalunci kuma ya zan mutum ya zalunci. Shi kan zalunci, jama'a, kar ku yadda kuwa kowa zalunci, kar ku yadda kuwa kowa ƙarya da ƙazafi. Don kun ga wasu ƴan bid'a da an ka sama wasu yara, wani zai iya cewa yasa zan ce musu yaro? Wallahi babu guda daga cikin su da ban girme ma ba, kowannen su na girme ma. Akwai wani da so na ga suna cewa missa shi kaka cewa kaza, kaka cewa kaza. 2010 ya shiga abin gabi suna ne ya shiga firamare, 2003 afwan ya shiga firamare, 2003 ya shiga firamare. Tsakani da Allah, guda daga cikin su ya ce 92 an kai mai. Kaga in ba annaba ma, ni da uwa ta muka jaye shekaru. To kuma shi haka ne na magana ta mai yaro. Ka san wani ya kace irin jikin zai ce mana dani da uwa ta muka jaye shekaru. Kan ku ce na ɓata ba, ɓaci ne na ne ba, shekaru na nace muna tsari guda da ita. To wa'annan kuma su aka ce ma malamai, wai suna gwamnati, wai wawan gwamna, wawan gwamna sakare malam, eh, sakare kawai, sha sha sha, dabba takwali dolo jahili. Bismillah, ga fili nan, shekara 4 an ka baka, shekara 4 na za ka yi, yi alfahari da su, kan ma ka gode ma Allah. Wai ba ya ci zaɓe ya gode ma Allah ya kai ba, a'a, wai duk wanda bai zaɓe mu ba sai mun karya shi. A'a, ba a zaɓe ku ba, tsakaninku da Allah fati nawa akwai Najeriya? To missa Najeriya ta san tana son ai fati guda, ta kan fatutuka da yawa. Don ga magana ba wai ƙaramin zalunci na ba, wai mutum dan ya ci shugaban ƙasa ko ya ci gwamna ya ce wai sai ya cuta ma duk wanda bai fati ne ba. Wannan cin amana ne. Sannan kar ku mance, wallahi Allah ya rantsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. Allah ce na rantse da buwayata, na rantse da ɗaukaka ta, kai wanda an ka zalunta ka ce Allah ya isa maka, sai na baka agaji kowane lokaci na. Don hakan da don ka ci gwamna kakka mance, wallahi duk wanda an ka ci amana ƙarƙashin ka ce Allah ya isan mai. In dai kai amma hali, wallahi sai ka kare ko mitar daki. Kuma an yi gwamnoni suna nan Najeriya muna kallo. Maganar wai bari mu yi amfani da ƙarfin mulki, mun ci gwamnati sai mun kare duk wanda bai fatin mu ba. Bismillah, ba a baku hankuri ba, bismillah ku yi ta yi. Amma dai ku sani wallahi kamun Allah na nan. Wa kadhalika akhadhul qura ko wa hiya abin idza akhadhaha wa hiya zalima take ko kaka. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Allah ce kamar haka kamun mahaliccinka yake idan ya kama alƙarya, ma'ana mutanen alƙarya tana masu zalunci. Sai Allah ce mi inna akhadahu alimun shadid. Kamun Allah wallahi zafi gare kuma tsanani gare shi. Don haka ga duk wani ganin wai shi bare ya kuntata wa mutane, wai Allah ya bashi dama, ga fili na ku yi tai, tunda bai fatin ka ba sai mun kuntata mai, sai mun mai kaza. Wai ya samu yan bid'a suku, wai ka san shi dan bid'a da ma dillalin shehi na kuje na matsiyaci, abin da yake buƙata ba zai samu wani wuri. Ka san tuwon haka sawowa lafiya lau, sai ka rashin sa in kana shan wani abu ko soko ko wani abu, sai in ya farma can ƙarƙashin rigar ka ya diga, amma can kuje zai hawa sai nuna mutane ga inda yake can ga can ga can. To wai nan na hanka to wurin magana ko tana sun sani ma ga yadda take, amma bari su juya ta su ce ya ɓaci annabi. Ita ko jahilar gwamnati, ai kaza kaza, akwai hadawa da kaza kaza da wasu muna kai. Bismillah, ku ga hili.
Wallahi abin da ya sako a gani ba Malam Idris mu wa kariya ba, da awata mu wa kariya fa. Mu wallahi ba da Malam Idris muke ba, da da'awa muke, don akan ta muke, akan ta zamu rayu, akan ta muke mutuwa. Duk abin da za ku yi kuma.